Da batu na rushe shugabannin ƙananan hukumomi kafin su gama wa'adin mulkin sa, kake kallon wannan gwamnati za ta karɓi wannan hukunci da shi wannan shugaban alƙalai na ƙasa yi?
To ni kullum a har kullum sai in ta kallon Katsina ita ce ta farko da ya kamata ta riƙa daranta doka da oda. Ba don komi ba, ita ce jiha wadda shugaban ƙasar Najeriya ya fito, kuma shine shugaba a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kallon da nike daga wannan ma sanarwa, to ya kamata a ce jihar Katsina ita ce ta farko da ta fara aiwatar da wannan abu. Kuma an yi sa'a mu mutanen PDP a jihar Katsina, mu da aka rushe ma zaɓaɓɓun mutane, to ba mu da hali na rashin ƙin bin doka da oda. Mun ji abin da ya faru a jihar Imo a jiya. Sakamakon wannan sanarwa, wasu sun tafi su shiga ofis da ƙarfi. To mu muna jira mu ga 10 ga watan nan da Allah ya sa muna da rai da lafiya, cewa mai gwamnatin jihar Katsina za ta yi don ta bi umarnin wannan kotu da aka
A.